Na farko, kamar yadda na sani, mu iyayen gidanmu su ne wa naman dawa tarko kamar mai kofato ko mai farauta, mai ƙaho ko mai fiyaƙu. To abin salo-salo ne iri daban-daban. Farko akwai tubau mai kula, farko akwai tubau mai kulaka. Tubau mai kulaka wani irin tarko ne da itatuwa ake haɗa shi, da ice ake haɗa shi, icen kuma murɗe ne ake samu ake gyarawa, ake samu ake gyara icen, ake tanƙwasa shi da haka. To akwai kuma itatuwan da ake shirya, amma in ba ka gan shi ba kwatance duk ba zai ba da baki, amma da ice ake yin sa, kuma binne shi ake a ƙasa, kuma rami ake wanda idan naman da ya zo ya taka dama ƙasa zai ramin zai faɗa. To idan tarkon ya zarge shi iya tsiya ba zai saka ba, da ya motsa kuma kulakan dukansa za su dinga yi. Wasu itatuwa ne ana kiransu kulaka, makan naman za su dinga yi. Da ya motsa sai ka ji kif, da ya motsa sai ka ji kif. Kankace wani ake in ma ƙaramin nama ne kamar gada ko batsiya ko waiki ko jagai. Sannan sai ainihin tubo mai kibiya. Tubo mai kibiya tarko ne wanda maƙera ne suke ƙera shi, su ma maƙeran na kudu, kamar ɓangaren da ake yawan farauta za ka ga ana ƙera shi. Yawwa, kuma tubo mai kibiya daban, ganjarma daban. Shi ma tarko ne ake yin sa, watakau mai baki da ake buɗe kamar tarkon gafiya a kafa, amma sufurin biyu gare shi, nan ɓangaren dama da sufurin, ɓangaren hagu da sufurin, haka yake. Kuma in dai ya riƙa tarkon babba ne, an riga an yi shi da babban kamar yadda na sani. To mutum biyar ne suke kafa shi, mutum biyar ne suke ɗana shi su kafa shi. Allon tarkon kaɗai, ƙarfen da ake da nama yake takawa, girman nasa ba tarkon ba na hankali ba ne ba, garmatsetse ne. Dan wallahi tarkon nan yadda ka san haka za ka gan shi to karere, yadda ka san irin ɗan gajeren keken nan na yara. Ƙwarai kuwa, karbatsetse ne. To za a je a yi haƙa a yau, za a sa shi tun rana, za a je a yi haƙa, a rufe shi, a binne shi, a yi komai, a tafi a bar shi. Wani a ranar zai kama, wani sai gobe, wani ma sai sati naman bai wajen yi wajen ba, in dai ba tsaraka ake masa ba, ana yawan jawo shi da ita ko gamba ko makamantan wannan. Saboda haka wayannan su ne tarakunan kaɗan daga ciki na sani. Kuma ana tarkon zaki hanya da dama. Ana kuma tarko da ni ban taɓa ganin masu kafa shi ba, amma kamar maitso, kamar damisa, ka fahimce ni, kamar dage, kamar yanyawa, kamar wannan, kamar yanyawa, kamar dage, kamar dila, ka fahimce ni, kamar sayaki, kamar kura, yawwa, kamar hangawa, yanyawa, duk wayannan ana kama su. Hangawa ƙirarsa fasalin ƙirar yanyawa gare shi, amma shi watakau ya fi yanyawa kaurin jiki, kuma bakinsa na da duhu kamar bakin baƙin kare, kuma amma fa bai kai girman kare ba gaskiya, amma ya ɗara yanyawa. Kuma wani yana girman dila ma yanya, yawwa. Hangawa daban, yanyawa kuma zaka gan shi, shi kowa ya san shi, yana da dogon bindi mai, yana da bindi mai duza, yana da kunnuwa fata-fata, kunnuwansa sun fi bakinsa ma, a kansa ma dai ya fi, yana da ƙurmihehen kai haka, so da kunnuwansa fata-fata ne su suka ba shi girman kan, dan bakinsa tsurut haka. Yanyawa kenan. Akwai hanwawa kuma. Hanwawa ita kuma wahainiya ake kira hanwawa, ƙwarai kuwa. To duka kamar abin da ya shafi dage, ya shafi abun nan, ya shafi tsara, Ya shafi wannan dila, ya shafi yanyawa, ya shafi hangawa, ya shafi kura, sayaki, kyarkeci, wazagi, kana ji ko? Duk ana yi musu wani tarko yana nan kuma kamar sange. Shi ma ɗin dai rami ake rufa shi, to ake masa wasu hikinkimu da idan nama ya zo ya taka ƙasa zai he abin ya zarge shi a ciki. Yawwa, sai abin ya zarge naman a ciki, gashi yana kallo, da ya motsa he nan naɗe, da ya motsa he nan naɗe, da ya motsa he nan naɗe. Kawai iyakaci ku zo ku sa gora ku yi ta duka, kuma make kurin in na makewa ne ku ɗaure. In kuma mutum yana da maganin fiƙa ya ɗaure abin da ransa ma ya je ya sai da shi, duk ana yin irin wannan. Ƙwarai kuwa, tara harkar tarko yawa gare ta, ta faɗaɗa da yawa. Ƙwarai kuwa. Na ga a tafiya ta ma akwai wasu arna da suke tarkon damusa. Tabbas su da wani abu suke yi kamar ɗan boto irin wanda na ƙauye, to amma da ice ake yin sa, da waya ake ɗaure shi. Za a je a kife shi, da ke suna farautar damusan da mashi ne ba da bindiga ba. To za a je a ɗaɗɗaura wannan abin, ai komai, a kai shi inda damusan suke zazzagayawa da mutum guda a ciki. Yawwa, da mutum guda a ciki, an rufe abin da ganye. To idan mutanen za su kasu gida uku, ɗaya yana sama kan bishiya, ɗaya yana ƙasa, ɗaya yana cikin wannan botora botoran. To idan suka hangi damusa, sai guda sai ya ƙyarawa guda, to sai gudan ya tafi ya je ya tsokano ta. Yawwa, idan ya tsokano ta, in ta biyo shi, kan ta zo gare shi, shi kuma ya zo dama ba zai nisa da wannan botora botoran ba. Kan ta zo gare shi, ya zo a guje, wannan na cikin botoran ya buɗa, shi kuma ya maza ya shiga. Sai su mai su kife, ita kuma tana zuwa sai ta dira sama. Da ta taka sama daman cikin ganye kanan ƙawahuwanta sai su zurma. Da sun zurma sai su kama ƙawahuwanta ciki, su kuma su ɗame ta, su ɗaure ta da kebul ko su ɗaure ta wani abu tam, su ɗaure ta, su ɗaga ta, su tafi da ita da ranta. Suna yi wa mai tso, bayan suna yi wa mai tso, suna yi wa kura wannan, bayan ita suna yi wa sayaki wannan, suna yi wa damusa wannan. Ƙwarai kuwa.